Idan mace ta tabbatar cewa za ta yi maka abun rashin girmamawa ko kuma za ta yaudare ka kuma ka yafe mata, ta yi maka abun rashin girmamawa sau ɗaya ka yafe mata, ta ƙara ta yafe maka, ta yaudare ka yafe mata. To, na farko za ta ringa kallon ka a matsayin kai ba namiji ba ne, kuma za ta yi gaba, ta ringa yi. In fact, kai baka cikin layinta ma a matsayin wanda take kallon ka a matsayin masoyi ko saurayi, because duk wani criterias, duk wani halin namiji baka da shi. So za ta ringa kallon ka, za ta ringa yi maka. In fact, za ta koma ma tana yi maka a gabanka, za ta koma tana yi maka a cikin mutane. Saboda me? Ta san cewa kai za ka iya karɓar rashin girmamawa kuma za ka iya karɓan yaudara. Duk wanda mace ta yaudare ka, ka dawo da ita, haka za ta ƙara yaudaran ka, because ta ɗauka cewa yaudara, kai zuciyanka an yi training ɗin shi yaudara, za ta yaudare ka. Ya kamata ka san wannan, very important. Allah sa mu dace. Ku yi subscribe YouTube channel ɗina a ƙasan hotuna.